إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن نبينا محمد رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Wannan shi darasi na 42 a karatunmu na Sharh al-Aqida at-Tahawiyya, yau 7 ga watan 4, watan Rabi'u Thani, bayan shekara ya 1444, yau 2 ga watan 11, watan Nuwamba, shekara 2022. Wancan sati mun kwana a shafi na 92 a littafi irin nawa daga ɓangaren dama, ɗaya littafin kuma 97, shafi na 97. Har yanzu muna cikin sharhin faɗinsa wa inna Muhammadan abduhu al-Mustafa wa nabiyul mujtaba wa rasuluhu al-murtada, inda malam ya koro bayani game da wanda ya da'awar annabtaka da gaskiya da kuma da ya da'awar annabtaka da ƙarya, cewa duk mutumin da yake da ƙarya ya bayyana manufofinsa, nan da nan ake gane shi, wanda kuma bayani akan gaskiya akan da'awarsa, nan da nan ake gane shi. To shine malam zai ba misali game da irin da'awar ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Ya tashi da gaskiya, an san shi da gaskiya, wa huwa sadiqu al-masduq, shine Muhammad al-Amin. To zai ba mu labari game da alaƙarsa da matarsa. Wannan al'amari babba ne. Lallai matan mutum ta fi sanin wane ne shi. Ba cewa ne mutum ya yi wa matarsa siyasa ba, ya mata munafunci, ya ɓoye wani abu mara kyau ya bayyana mai kyau kullum. Yau da gobe za ta gane wane ne shi. Muddin mutum na mata ƙarya, akwai oda daga Hong Kong za ta zo, akwai kayayyaki daga Dubai za su zo, shiru shiru, wata 1, wata 2, wata 5, shekara 2 ba bayani, ta san wane ne shi. Magaraci ai insha Allah in abin nan ya shiga zan so miki atamfa, kawai so mata ta gani. Aka ce da kare ana biki a gidanku, ya ce ya gani a ƙasa. To lallai matan mu ta ce mai masa shaida. Akwai wani abin da ke burge ni game da bature, wato matar bature ba ta ƙaryata mijinta a gaban jama'a, ba ta tozarta shi, ba ta wulaƙanta shi, ba ta nuna abin da yake ba daidai ba ne a gaban jama'a. Amma idan suka kaɗaice su biyu, sai ta ce ya kace haka, ya kai musu ƙarya. Amma mu wasu daga cikin matekun ban ce dukkaninsu ba, wani ya zuba ido zai kalle ni. Kana kuskure sai ta ce a mai gida gaskiya ba daidai ba ne, an yi kuskure ko ƙarya ce a gaban jama'a. Ita matar bature tana supporting ɗinsa a gaban kowaye ko me yi, amma idan suka kaɗaice sai tona masa cewa ga laifinsa. To wannan shine hakkin miji, ta kare shi, ta zama wato mai kare mutunci da sirrinsa. To shine malam zai ba misali anan, yace wa lihada lamma kana Khadijatu radiyallahu anha ta'lamu annabi min annabi sallam annahu as-sadiqu al-bar. Yace saboda wannan Nana Khadija ta san cewa sallam shine as-sadiqu mai gaskiya, albar mai biyayya ga Ubangiji tabaraka wa ta'ala. Qala laha lamma jaa al-wahyi, ko lamma ja'ahu al-wahyi, yace mata lokacin da wahayi ya zo masa, inni qad khashitu ala nafsi, haqiqa ina jin tsoron wani abu zai same ni. Qad khashitu ala nafsi, na ji tsoron wani abu zai iya samu na ko kada ya same ni. Faqalat, sai ta ce kalla, wannan ba zai taɓa yiwuwa ba, wallahi la yukhzika Allahu abadan, ai kwata kwata Allah ba zai taɓa wulaƙanta ka ba. Kaga matan mutum tana faɗan abin ta sai na gaskiya game da shi, har da rantsuwa, ta kare kanta, ta ba da hujjoji, ta yi ma ta faɗa abin da shi bai san ma yana yi ba. Ta ce masa innaka la tasilur rahim, haƙiƙa kana sada zumunci. Wannan hali ne namiji mai kyau, sada zumunci, dangin matarsa, danginsa, duk ya sadar da nesa da na kusa daidai da zai iya. Ba haka kawai a je ka Abuja ba, wata ran a je ka a Port Harcourt, wata ran a je ka a Niger, wata ran a je ka a Ghana, wata ran a je ka a Saudiya, duk ka tafi sada zumunci. A yayi yawa, yayi yawa. Kai abin da zaka iya, musamman yanzu ga lokacin waya. Wani ya ce wayar ta hana zumunci, an ce zumunci a kafa yake, to amma yanzu zumunci a baki yake.
In ka buga ka sadar shi kenan. To amma dai mafi lada mutum ya tattaka a baya so, in ma da hali ya tafi da leda, inda hali kenan, ya je gaishe da ya gwalgwal, ya kumbo, baffawa ne, kawowa ne, in zai yiwu, inda lokaci, in ko zai iya. In kasance kuna da su a unguwarka, yan uwa ne a kusa, a dinga sada zumunci, wannan alkhairi ne. Wa tasduqul hadith, wato kana yin gaskiya a cikin maganarka, a sallan baya ƙarya. Wa tahmilul kal, kana taimakawa mai rauni, shine alkal, kallan ala maula, wato parasite mai dogaro da wani, wanda ba abin da zai iya sai dai a masa, ba shi da dabarar kasuwanci, ilimin kasuwanci, ba shi da ƙarfin noma. To irin wannan akwai su, to sai dai a taimaka masa. Wa tuqri dhaif, sannan kana wato karɓar baƙo matafiyi, ka bashi mazauni, ka bashi abinci, kana kyautatawa baƙo matafiyi, shine ad-dhaif, baƙo. Wa taksibul ma'dum, kana azurta wanda bashi da shi. Mutum jari ya kawo masa, bashi da abin da zai riƙe, kana bashi. Wa tu'inu ala nawa'ibil haqq, sannan kana taimako wajen idan wata fitina ko bala'i ya afku ga wani, ko ana buƙatar a taimaka wani wanda masifu suka far masa, to lalle kana taimako a bisa wannan taimako na gaskiya. A sallam lokacin kan aiko shi, wani bawan Allah ya zo garin Makka, a ƙwace masa dukiyarsa, ya yi kwalala. Shi na ƙursha suka taru suka yi hilful fudul, aka taru don a taimaki duk wanda aka cuta, aka karo-karo a taimake shi. A sallam ke cewa ko da a yanzu ne aka gayyace shi zai je wannan taro, saboda taimakon wanda yake mai rauni ne. Wannan hadisi Imam Bukhari ya rawaito shi, hadisi mai lamba 3, da Muslim hadisi mai lamba 100, lamba 160 kenan. Amma afuwa idan nawa, Allah ƙara masa lafiya. Mala ce fa huwa lam yakhaf min ta'ammud al-kadhib, ya ce bai ji tsoron yin ƙarya da gangan ba. Fa huwa ya'lamu min nafsihi sallam annahu lam yakdhib. Sallam ya san cewa a cikin tsatsan zuciyarsa baya ƙarya. Wa innama khafa an yakuna qad arada lahu aridun aridu su, sai dai yana jin tsoro kada ya kasance wani abu na cuta shi ya same shi. Yace wa huwa al-maqam ath-thani, wannan shine muqami na biyu, martaba ta biyu. Fa zakarat Khadijatu ma yanfi hada, yana Khadija ta ambaci abin da zai kore zargin da yake wa kansa, cewa wata cuta ko hauka ko aljani ko tsafi, tunda mutum ya ga mala'ika, ya ga mala'ika da surar mala'ika, sannan mala'ika ya matse shi, sannan ya faɗa abin da bai sani ba, ya ce iqra, ya karatu, ya ce bai sani ba, ma'ana bi qari, ni ba na karatu, ya matse shi. Mal ka san ko irin katin katin mutanen nan gardawan na mana suka matse ka, sai ga mutum idan sai ya ja. To ko aljani ya matse mutum a loko, irin lokon nan, a ce kada ka shiga da aljanu, shi dan rigima sai ya shiga, kada ka shiga akwai aljanu, ya shiga. To yan aljani ya matso shi zai fito da kira. To ban ta kuma mala'ika, mala'ikan shugaban mala'iku, mala'ika Jibril, ya ce hatta balaga min aljahd, har sai da gajiya ta kama ni. Wani suka ce gajiyar nan har da gumi, har sa uku, sallallahu alaihi wasallam. Dan ma shi annabi ne, Allah ya tanadi jikinsa malam da ƙashinsa da tsokarsa da jininsa mai ƙarfin da ba irin kowa ba, ba irin kowa ba. To inda mutum ne mala'ika matse shi, ai ko ƙashinsa ba za a gani ba, ko ƙashinsa ba za a gani ba. Amma aka matse shi mai wajen neman ilimi, za mu ce neman ilimi sai ka sha wuya, sai ka ga abin da baka so, sai ka guje wa jin daɗi da hutu, sai ka ɗauki wahala. Suka ce lan tunalul muna hatta tal'aqu sabira ko hatta tul'aqu sabira, ba a samun muna, wato your hobby, abin da kake fata ka samu, har sai ka ɗanɗane abu mai ɗaci. To yasa duk yaran da ake kai su islamiyya, malamin islamiyya ya zane su, ya koro su, ko baban ya zo na faɗa za a da kan ɗa, akan me za a da kan masa ɗa, bai san wannan fiƙihun ba.
Annan ma mala'ika ya matse shi. Sai ga ayan ba sa albarka. Ya aka yaron ya lalace, ya je islamiyya an dake shi kenan, baban ya ce kar ka sake zuwa, shi kenan ya koma ya zama dan daba. Har wani suke cewa idan babu bulalan malam a jikinka ba ka albarka. Wannan ba daidai ba ne, ba daidai ba ne. Amma dai mutum ya haƙuri a bisa wahalar ilimi. Nana Khadija ta fayyace abin da an sallam yake da toko shine masu min aljin, wato aljani ya taba shi, ko masul aql, ko ya taba hankalinsa. Ta ce masa ba haka ba ne, ta bashi labari, Allah ba zai bashi, inna wallahi lan yukhzika Allahu abada, Allah ba zai taɓa wulaƙanta ka ba. Yace wa huwa ma kana majhulan alaihi min makarim al akhlaq. Yace wannan sifofi da ta ambata, sifofin sallam bai san su ba, ba tsaya yake na ƙirga halayyarsa don kirki ba. Duk mutumin da ya zauna ya ce yau na yi kaza, na yi kaza, na yi kaza, to ba daga sai ke ba. Mutum baya zama ya ce ni menene halina na kirki, ina kaza, ina kaza, ina kaza, yana ƙirga. Haka ma so yake san su, so yake a ƙirga. Kana aikin alkhairi kar ka ƙirga, ita aika su. Ita cikin halayya kyawawa, mahasin shiyam, da ɗabi'u masu kyau. Wa qad ulima, kuma an sani, min sunnatillahi, daga cikin sunnonin Ubangiji, anna man jabalahu ala al-akhlaq al-mahmuda, duk wanda Allah ya dora shi akan halayya, halaye kyawawa, wa nazahahu an al-akhlaq al-madhmuma, sannan Allah ya kare shi daga halaye munana, to fa innahu la yukhzihi, to lalle Allah bai taɓa wulaƙanta shi ba. Mutum ya dage a bisa halaye kyawawa, sannan Allah taimake shi ya hana shi halaye munana, ɗabi'u munana, to da wuya Allah ya wulaƙanta shi. Idan an ce wulaƙanci, wani sai ɗauka wulaƙanci shine baka da kwabo, baka da taro, baka da sisi. Ba shine wulaƙanci ba duniya. Babban wulaƙanci mutum ya rasa imani. Babban wulaƙanci mutum ya rasa hanyar shiga aljanna. Hanyar shiga aljanna ya rasa ta, idansa ya rufe, yana cikin duhu. Babban halaka kenan. Babban wulaƙanci abokan gaba su maka ca. Babban wulaƙanci mutum abin da yake so samu, shi ba duniya ce a ransa ba, ba tara yake so ba, amma abin da yake so ya samu ya rufa masa asiri ya kasa samu. Wallahi sai kaga bawan Allah ko da bai tattara ba, amma Allah baya wulaƙanta shi. Shi yasa nace babban wulakanci shi mutum ya rasa hanyar shiga aljanna. Akwai bayan Allah salaf, magabata na ƙwarai, wani gida ɗaya gare shi, wani ɗaki ɗaya, wani tufafi ɗaya. Mun ga sahabbai da suka rayu, tufafinsa ɗan ƙarami ne, babban tufafin suna sharin shi da matarsa. Inda ta masallaci ya sallah, sai ya karɓo babban mayafin, sai ya sallah ta da ma'aikatan sallah. In ya dawo sai ba ta, sai ta sallah da shi. Sai ka ce wulaƙantacce ne? A'a, sahabi ne, zuci ta cika da imani. To haka irin wannan, ka riƙe Allah, ka tuna Allah, sai Allah ya tuna ka. Allah ka tuna mu. Malai ya kawo misali na biyu, wa kadhalika qala an-Najashi lamma istakhbarahum amma yukhbiru bihi wastaqra'ahum al-Qur'an. Lokacin da sahabbai suka je wajen Najashi, shine malikul Habasha, sallam ce idhabu ila al-Habasha fa inna biha malikan la yuzlamu indahu ahad. Lokacin da malam azaba ta yi tsanani ga sahabbai a garin Makka, na duka ana dukansa, mai masa wanda ake masa gwale-gwale da wuta ana masa gwale-gwale, sibilar da ake dora musu dutse an dora musu, an ja shi malam, an sa doki ya ja shi a kwararren Makka a cikin garjin rana. Duk mai bawa, mai gida mai bawa ya dinga azabtar da bawansa, abin da ake kira. Idan mutum ba bawa ba ne, kabila ta fi su ƙarfi ta shiga cikin su, saboda su ba su da kuɗi, ba san su a gari ba, a wahal da su, a zazzane su, a wulaƙanta su. A sanar ce ku hijira zuwa garin Habasha, akwai sarki wanda ba a zalunta kowa a wajensa. Sabai da suka zo, malam ya ba su ƙasa suka zauna. Sai Ƙuraishawa suka tura masa Amr bin As, mutuminsa ne, abokinsa ne, suna kasuwanci, ya je ya dawo da mutanen garinsu, mutanen Makka suke hannunsa. Ya je ya gaya wa sarkin na malam ya ɓata su, suna zagin iyayensu, suna zagin addininsu, suka yi laifi suka gudu wajenka. Ya ce ai shi bai san haka suke ba. Ya ce a kira su, ya ce amma ba zai ba da su har sai ya ji daga bakinsu. Kaga ba nasari mai hankali.
Mu ne daga an ce wani ya zage ka, ya zage mu, haka ya zage mu, sai karama. Irin wannan idan aka ce wani ya zage ka, to shi kunnan baka ji ba. Haka kamata 'yan siyasa su dinga yi, da malamai su dinga yi. Kai mutum ma ya zo gaban ka ya zage ka, da fi idan ka, to shi kunnan ya gama ya tashi. To amma ana ga maka rama, shikenan kun zama da. Idan aka ce in ja'akum fasiqun bi naba'in fatabayyanu, haka Allah ya ce a nemi hakika. Ya kirawo su ya ji daga bakin su. Istakhbarahum amma yukhbiru bi, ya tambaye su mai annabi sallallahu yake faɗa, me da'awar annabi, me wa'azin sa. Wasaqra'ahum alqur'ana, ya ce karanta cikin alqur'ani, su karanta masa cikin alqur'ani. Fa qara'uhu alayhi, sai karanta masa. Da ya ji alqur'ani shay'an min suratul Maryam, sai ji inna hadha, kaga wannan karatun da karanta mu, wallazi ja'a bihi Musa alaihi salam la yakhruju min mishkatin wahida. Kaga abin da annabin ku ya zo da shi da abin da annan Musa ya zo da shi suna fita daga cikin taska guda ɗaya, wato annabtaka ce. Wannan hadisi Imam Al-Albani ya hassana shi a cikin wannan littafi a shafi na 153 a shafinsa, littafinsa kenan. Imam Ahmad ya rawaito shi da Ibn Ishaq ya rawaito a cikin Sira. Imam Al-Haythami a cikin Majma' az-Zawaid mujallal 6 shafi na 34 ya ce rawahu Ahmad wa rijaluhu rijalu sahih banda Ibn Ishaq wa qad sarraha bis sama. Wa kadhalika Waraqa ibn Nawfal, haka Waraqa ibn Nawfal dan wannan na Khadija, lamma akhbar Nabi sallam bima ra'a, bayan sallam ya bashi labari game da abin da ya ji. Wato da mutum da ya samu mata aure da kama kafa ɗaya daga cikin kafofin darajar na Khadija, da ya samu mata. Da ya gaya mata tsoron da yake ji, ta yabe shi, ta yabe shi, kana sada zumunci, in ka faɗi magana baka ƙarya, ana gaskata ka, kana taimakawa mai rauni, kana taimakawa mara shi, wanda ya shiga cikin ƙaƙanika yi bala'i ya addabe shi, kana shiga cikin jama'ar da za a taimaka masa. Ba ta haƙura ba, sai ta jojon baffanta, shine Waraka ibn Nawfal. Ta hada shi da ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Wa kana Waraka qad tanasara, wannan Waraka din ya zama banasari, ya zama kirista kenan. Wa kana yaktubu al-injil bil arabiyya, saboda ma irin yadda ya zama kirista har ya kware, ya yi karatu, ya ilimi, yana rubuta injila da larabci, babban aiki. Fa qala lahu Khadija, sai ta ce masa, ay am, ya baffa na, isma min ibn akhika ma yaqul, kasa kunne ka ji abin da dan uwanka yake faɗa. Sallallahu alaihi wasallam shi ma danginsa ɗaya, kamar dan baffansa ne ko dan uwansa. Fa akhbar nabi sallam bima ra'a, nabi sallam ba shi labari da abin da ya gani. Sai Waraka ya ce, hadha huwa an-namus alladhi kana ya'ti Musa. Yace wannan shine namus, wato mala'ika Jibril wanda ke zuwa wajen wa Annabi Musa alaihi salam. Kaga duk sun gazgata ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Malam me yake faɗa? Yana argument ne musu akan cewa duk mutumin da yake da'awa gaskiya za a ga akwai qara'in ihtafat bihi, akwai alamomi cewa shi mai gaskiya ne. Haka idan makarici ne, akwai alamomi suna kewaye da shi, za a gane makarici ne. Yasa yanzu ba mutum zai zo ce maka shi annabi ne, in ya faɗa ku babban makarici kenan, dujal ne, dujal. Lokacin da aka samu su wannan Mirza Ahmad Ghulam Alqadiyani, wanda British wato Ingila suka ba shi ga funding ɗinsa don ya kawo hargitsi a cikin duniyar musulmi na India, ta ce shi ma annabi ne. Suna nan da yawa a Ingila, wasu ma akwai su a Nigeria. Ya ce shi ma annabi ne. To duk irinsu suna fitowa ne da taimako. Talaka ba zai wannan abu, sai ga ana ba shi ƙarfi, yana da magoya baya, yana ba da scholarships. Haka shugaban Babiya shi ma duk irinsu magana ce.
To irin wannan bala'i in ya zo sai kalle shi ta ina yake zuwa, me magana gaskiyarsa. Wannan hadisi malam yake cewa bayanin sa ya riga gabata, hadisi ne ingantacce. To malam zai ba mu labari game da wato Caesar, shugaban daular Romawa, shi ma mai kaifin hankali, ga shi Kirista. Shi yasa lallai shugaba da ya ga mutum shugaba ne ya zama dolo. Duk shugaba za ga Allah ba shi wani charisma, wata irin dabara, wani hangen nesa, wani wisdom na magana. Ba kara zuba yake ba shugaba. Wadda wallahi shugabancin nan kwana ɗaya kwana biyu mutum in tsigar lahu ne kwana ɗaya ba zai iya zama a mulkin nan, kansa caji zai. Ko da ake cewa akwai advisors, akwai kwamishinoni, akwai kaza, duk da wannan wani kwamishinan iya kawo maka matsala kaza ko ka zauna sai mutum ya kasa bacci. Gashi ba musulmi amma za ka je ki da fasahar zaƙulo labari ya gane mai gaskiya. Malaki ta misali na uku, kazalika Hiraqal malikin Rum. Hiraqal shine Caesar, malikin Rum, sarkin Romawa wanda ke ƙasar Sham. To da lokacin wato Roman Empire tana ƙasar Sham, sun matso da daular su ne zuwa ƙasar Sham don su danne, wato su hana advancement na ƙasar Fasha. Tunda Fasha tana Iraq, su kuma Roma suna ina? Suna Syria, suna Sham, ba nisa. Insha Allah ba mu labari ghulibatur Rum, Roma sun samu nasara fi adna al-ardi wa hum min ba'di ghalabin saghlibun. An cinye Roma sannan su ma su ci nasara akai. A zamanin ma'aikin sallam za su ci nasara, suka ci nasara. Shi suka tattare advancement na daular Paris. To malam ya ce sarkin Roma ya ce fa annabi sallallahu alaihi wasallam lamma kataba ilaihi kitaban yad'uhu fihi ila al-islam. Ɓaci ma'aikin sallam ya rubuta wasiƙa zuwa daular Romawa da wasiƙa yana bayanin cewa shi annabi ne. Sallam ya rubuta wasiƙu manya-manya guda uku zuwa Malikul Qibt Aqbat, sarkin Misra, ta biyu zuwa Malikul Furs ko Azimul Furs, sarkin Farisa, Persian Empire kenan, ya tura zuwa wato sarkin Romawa. Yace min Muhammadin Rasulillah, ya ce ila Hiraqal Azim Rum, aslim taslam yu'tika Allahu ajraka marratayn. Yakanta masa aya, ya ahlal kitabi ta'alu ila kalimatin sawa'in bainana wa bainakum alla na'budu illa Allah wa la nushrika bihi shay'an wa la yattakhidha ba'duna ba'dan arbaba min dunillah. Ya kira shi ka musulunta, aslim taslam yu'tika Allahu ajraka marratayn, an zai baka lada guda biyu, ladan mulki. Wani suka ce ladan ya ba addinin Kiristanci na farko yana neman ya zama na gaskiya, lada na biyu ya bi ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Da wannan wasiƙa ta zo, sarkin Roma mai yayi talaba man kana hunaka min arab, sai ya ce a duba masa ina Laraba suke, wani suka zo da ƙasar wannan bawan Allah da ya mutu musu da wasiƙa. Wa kana Abu Sufyan qad qadima fi ta'ifatin min Quraish fi tijara ila al. Sai aka ce sa Abu Sufyan ya zo. Wane ne Abu Sufyan? Sayyidu qaumihi, sayyidu ahli Makka, shine gwamna na Makka ko sarkin Makka a lokacin. Ya taho da ayarin Qurayshawa, ya zo kasuwanci. Kada a manta daman Abu Sufyan shine shugaban fataki, ya san hanya, mutum ne dahiya, very smart, very clever, haka yake. Ya san mulki, ya san siyasa, ya san kasuwanci, ya hada gaba kiɗa. Da aka samo shi, wasu alahum an ahwal nabi sallam, sarkin ya tambaye su game da halayyar ma'aikin sallam. Shine yadda aka gane mutum makarici ne ko mai gaskiya, halayyarsa, ɗabi'unsa tun da aka haife shi yake. Fasala Abu Sufyan, tambaye Abu Sufyan, wa amara baqina in kadhaba an yukadhibu. Sannan sarkin ya ce da shauran, idan ya ƙarya ku ƙaryata shi. To a gaban sarki wa zai ƙarya? To haka idan ya ƙarya su ba su faɗa, ba su ce yayi ƙarya ba. In sarkin ya gane me ya faru, ba sarkin garin su ba ne, ba balarabe ba ne, sai fulle wuyan su, ba a sake jaddure su ba. Suka tsorata, ga fadawa, ga mayaka, ga wazirai, an sa su a tsakiya ana jin bayani.
Fasaru bi sukutihim muwafiqina lahu fil akhbar. Da Abu Sufyan ya dinga ba da amsa ta gaskiya, sai suka yi shiru, sai ya kasance shirin da suka yi ya zama kamar suna muwafaka akan abin da yake faɗa, bai ƙarya ba kenan. Me ya tambaye su wannan sarki? Ku ji tambayarsa. Sa'alu ya tambaye su, hal kana fi abaihi man malak? Shi wannan annabin da yake da'awar annabtaka, shin a iyayensa, kakanninsa akwai wanda taɓa mulkin Makka ya zama shi sarkin Makka? Fa qalu la, suka ce a. Qala hal qala hadha alqawla ahadun qablahu? Shin wannan da'awar da yake la ilaha illallah, shin akwai mutumin da ya faɗe ta a garin kafin shi? Fa qalu, suka ce la, babu wanda ya taɓa yi. Wasu alama tambaye su, a huwa zu nasabin fikum? Yace shi yana da nasaba, danginsa yana da ɗan dangi ne? Fa qalu na'am, sai suka ce na'am, ɗan dangi ne shi. Wasu alamun ya tambaye su, hal kuntum tattahimunahu bil kadhibi qabla an yaqula ma qala? Shin da kuna tuhumarsa da ƙarya, ko shi makarici ne a cikin ku kafin ya da'awar wannan addini nasa, la ilaha illallah? Fa qalu la, suka ce a. Suka ce ma jarrabna alaihi kadiban, ba mu taɓa jarrabarsa ko jarraba shi ko gwada shi da ƙarya ba. Wa sa'alahum, ya tambaye su, hal ittaba'ahu du'afa'un nas am ashrafuhum? Shin wa'anda suke bin sa, magoya bayansa, sahabbansa, raunana ne ko kuma sharifai ne, manya-manyan jama'a ne, attajirai masu mulki, masu faɗa aji, su suke bin sa? Fa zakaru, sai suka ambata anna du'afa ittaba'u, suka ce lallai raunana ne suke bin sa, marasa kuɗi wanda ba a san da su ba, in sun zo ma ba a ganewa, in sun tafi ma ba a san sun tafi. Akwai irin wannan, ba ruwansa bawan Allah wallahi. In ya zo ba ku san ya zo ba, in ya tafi ma ba ku san ya tafi ba, sai ya zauna lafiya a duniya. Ai masifa ce in an zo a san ka zo, in ka tafi a san baka nan, ko tashi hankali. Bi ma'ana akwai hakkin mutane a wuyanka kenan, kana buƙatar ka sauƙi. Allah kar ka jarabe da abin da ba mu iya ba. Sannan ya tambaye su, wasu alahum hal yaziduna am yanqusun? Shin magoya bayansa suna karuwa ko suna raguwa? Fa zakaru annahum yazidun, to ce ina, ai mutanen karuwa ma suke, kullun shiga addinin musulunci ake. Wasu alahum, ya tambaye su, hal yarjau ahadun minhum an dinihi sukhtatan lahu ba'da an yadkhula fihi? Shin idan ɗaya ya shiga cikin addinin nasa, yana barin addinin saboda ya yi fushi da addinin ko kuma ya ji abin da baya so a addinin sai bari? Fa qalu la, suka ce a'a. Wasu almi tambaye su, hal qataltumu? Shin kun yaƙe shi? Qalu na'am, suka ce mun yaƙe shi. Wasu alam ya tambaye su an harbi bainahum wa bainahum, ku bar labarin yadda yaƙi yake tsakanin ku da shi. Fa qalu, sai suka ce yudalu alaina marratan wa yudalu alaihi marratan. Yace wata ran ya ci mu, wata ran mu ci shi. Kamar yaƙin Badar, an sallam ya ci nasara akan su, yaƙin Uhud sun ci nasara akan sahabbai. Wasu alamai tambaye su, hal yaqdiru? Yana zamba cikin aminci, yana yaudara? Zambo cikin aminci, an amince maka yaudara, an yadda da kai, an yadda da amanarka, sannan ya burdiya ka cuci mutum bai sani ba. Fa zakaru annahu la yaghdir, sai an sallam baya yaudara, baya cin amana. Wasu alamai tambaye su, bima za ya'murukum, da me yake umarta ku? Fa qalu, suka ce ya'muruna an na'budu Allah wahdahu la nushriku bihi shay. Ina umartar mu bauta Allah shi kadai, ko kada mu yi tarayya da shi, kada mu yi shirka. Wa yanhana, yana hana mu amma kana ya'budu aba'una, kada mu bauta abin da iyayenmu suke bautawa. Wa ya'muruna bis salati was sidqi wal afafi was sila, yana umartar mu da mu dinga yin sallah, mu dinga yin gaskiya, mu dinga afaf, mu dinga kare mutuncin mu, kada mutum ya fada cikin zina, wasila da sada zumunci. Ma ce wa hadhi aktharu min ashir masail, wannan fiye da matsaloli guda 10 kenan. Thumma bayyana lahum ma fi hadhihi al-masail min al-adilla, sannan wannan sarki ya bayyana musu me yasa ya tambaye su tambayoyi guda 10. Ko da sarki ne mai hange nesa, ya san me yake ta tambaya, yake so ya zakulo information din yake so ya zakulo. Fa qala, sai ce, sa'altukum, na tambaye ku, Hal kana fi abaihi man malak? Shin a cikin iyayensa akwai wanda ya mulki? Fa qultum la, sai kuka ce a'a. Yace qultu, sai nace, law kana fi abaihi man malak la qultu rajulun yatlubu mulka abihi. Yace da a ce a cikin iyayensa akwai wanda ta mulki a garin Makka, sai ce ab ya fito da wannan da'awar da ce shi annabi ne, so ke kwato mulkin babansa da ya gudu. Mulkin babansa ne su laɓe aka masa ku ko aka ƙwace mulkin, yake so ya dawo da mulkin babansa zuwa gidan ta wata dabara, sai ce shi annabi ne, Allah ya koshi. Ba a wannan ana yi, ana yi. Mutanen da dama in suna so su zama a san su, sai ce da'awar annabtaka, sama tana musu magana, ko mutum ya ce shi boka ne, aljanu suna masa magana, yana da mighty power, akwai ƙarfi na ɓoye. Mutane kuma talaka sai su tsorata, mabukaci sai ya zo. Lokacin mabukatan nan akwai masu mulki, akwai masu kuɗi, shikenan ya mallake wayansu. Don kasancewa irin wannan al'amarin da aljanu ake, sai ka tarar da jahili a fitati, boka ne jahili, kafin shi ilimin zamani, kafin shi dabarar samu, shi da ya san hanyar samu da ya samu kansa bai samu ba. Sai ga wanda ya je wajensa ya fi shi ilimin zamani, ilimin rayuwa, ya fi shi hanyar samun kuɗi, amma ya je wajen jahilin da ya girme shi, ya fi shi komai, ko shi zai ba shi hanyar cin nasara a rayuwarsa. Sannan ya riƙe wuyan wannan mai mulkin ko wannan ɗan kasuwa, duk abin da ke ga masa ya ce Allah ra'su wal na ji nabi, in ma ta hanyar sirri, in ma ta hanyar aljanu, in ma ta hanyar cewa kawai shi wannan mutumin da ya zo ɗin bai san ma rayuwarsa ba. Tunda da ya zauna ya karatun ta natsu da suke faɗa, da zai gane wannan bai kamata ya bar ra'ayinsa. Ya ce wasu altukum, na tambaye ku, hal qala hadha alqawla fikum ahadun qabla, shin wani ya taba da'awar la ilaha illallah a garin Makka kafin shi? Fa qultum, kuka ce la, kuka ce a'a. Fa qultu, sai ce law qala hadha alqawla ahadun qablahu, ya ce sai nace da a ce wani ya faɗi wannan da'awar kafin shi, la qultu, da sai nace muku rajulun i'tamma bi qawli ko bi qawlin bi qawli qaumin qablahu, da sai ce muku wani mutum ne kawai yake bin ra'ayi ko wata magana da mutane suka zo kafin shi. I'tamma bi qawli qila qablahu, da wata magana da aka faɗe ta kafin shi. Haka ya faɗa dan ya samu mai magoya baya. To amma wani zai ce ai akwai Annabi Isma'il, Annabi Ibrahim ya zo garin Makka. To amma za a ce wannan labari ya yi tsawo, ya yi nisa, an daɗe, saboda diyana Ibrahimiyya ɗin an harrafa ta, addinin Annabi Ibrahim an harrafa shi, an canja shi. Ba wani abin da za a iya ganewa Annabi Ibrahim ya zauna a wajen nan sai abu guda uku: imma ƙabilar Qurayshawa, ƴaƴan jikokin Annabi Isma'il, ko kuma ginin Ka'aba da Annabi Isma'il da Annabi Ibrahim suka gina, ko kuma wannan guri na ruwan Zamzam da aka gano shi. In ban da wannan ba abin da zaka ce ga wani baƙaya ragowa na Annabi Isma'il. Ne kun su bauta wa Allah ɗaya, suna bauta alloli 360. Su ake sacrifice, ake yanka dabbobi, ake shafa musu jini, ake neman bukatu. Ko na Allah da aikinsa. Su kansu san allolin ba su isa ba. Akwai Allahn kasuwanci, ba abin da iya sai kasuwanci. Ya kula musu da caravan ɗinsu, da fatakensu, da ayarinsu, kada 'yan fashi su tare. Wannan cewa kawai gunkin yaƙi ne, in za a yaƙi wajensa za a ci, sai a rataya kifiya da mashi da takobi, sai kaifi, sai saiti mai kyau. Bacin su suka kayan su, suka samu yumɓu, suka sassaka, suka masa fuska da idanu da jiki, suka sa masa riga, wani hadda rauni. Kaji shi ya kasa sa riga da kansa, an sa masa riga don a bashi gwarjin. Akwai Allahn aure, akwai Allahn neman zaɓin abubuwa na rayuwa, duk allolin nasu. Kuma akwai Allahn da ba a zuwa wajensa, Allahn wannan ƙabila wani ga Allahnsu, ba su da wancan Allahn ba. Allah kyauta. A yanzu ma akwai, kar kai mamaki, yanzu ma akwai. Akwai mutumin da bai da Allah mu ba, musulmi ne, yana sallah, muna sallah da shi, muna zuwa sallar juma'a da shi, sunansa irin namu, ɗabi'arsa irin tamu, amma a zuciyarsa bai gama yadda da cewa Allah nan namu da muke bautawa ba zai masa komai ba, bai yadda ba. Sai ya sirka, sai ya shinkafa da wake.
Ya daga hannu kawai roƙa, bai yadda da wannan, lam ya'man. Sai ya hada da bokaye da malamai, ya hada da dabara, hadda dabara, mutum very intelligent person, kwakwalwarsa masha Allah. Sai ya hango abin da za a shekara 10, sai ce kwakwalwarsa ta ishe shi, dabararsa ta ishe shi, ya manta da Allah. Wace wasu altukum, na tambaye ku, hal yaziduna am yanqusun? Shin magoya bayan suna karuwa ko suna raguwa? Fa qultum, kuka ce bal yaziduna, suna karuwa. Yace wa kadhalika al iman, haka ma imani yake, hatta yatimma, har sai imani ya cika, yana karuwa. Wasu altukum, na tambaye ku, hal kuntum tattahimunahu bil kadhibi qabla an yaqula ma qala? Shin da kuna zargin sa da ƙarya, da shi makaraci ne kafin ya fara wannan da'awar, ko ba makaraci ba ne? Fa qultum, sai ko ce la, ba makaraci ba ne. Fa qultu, sai ya ce qad alimtu annahu lam yakun yad'i al-kadhib, kullu yad'i al-kadhiba ala an-nasi thumma yadhhabu fa yakdhibu ala Allah ta'ala. Yace shi sa na gane cewa lallai ba ta da za a yi mutumin nan in dai da gaske yake ya ƙi mutane ƙarya amma ya je wa Allah ƙarya. Ko da ya san Allah ya fi mutane, Allah baka masa ƙarya amma sai ka mutane ƙarya. To amma ya ƙi mutane ƙarya sai ya yi wa Allah ƙarya, haka ba zai haka ba. Wasu altukum, na tambaye ku, addu'afa'un nasi yattabi'una am ashrafuhu? Shin makaskanta ne talakawa suke bin sa ko masu kuɗi manya manyan gari? Fa qultum, kuka ce du'afa'uhum. Yace ko ce maraunata, marasa abin hannu su suke bin sa. Yace wa hum atba'ur rusul. Sai sarkin ce wayannan masu raunin marasa kuɗi ba a san su ba, su ne mabiya annabawa tun tarihi, tun daga zamanin Annabi Nuhu alaihi salam har zuwa ma'aikiyar sallam. Zaka duk wani annabi masu bin sa, masu imani da shi maraunata ne, ba kowa ba ne, ba a san sa a gari ba. Yace ya'ni fi awwali amrihim, ya ce nufin a farkon al'amuransa manyan gari ba su da shi ba, masu mulki suna ga da mulki akan za su bi mara mulki, mai kuɗi a gani da kuɗi akan me zai bi mutumin da ya fi shi kuɗi, ba ya buƙatar komai a wajensa. To amma in ya ci nasara Allah ya ba shi mulki, sai ga an taho kuma, an taho, ina so ka ban minista kaza, ka ban kwamishina kaza, haka abin yake. Sun maƙala suna ya ce wasu altukum, na tambaye ku, hal yaziduna am yanqusuna? Shin suna karuwa ko suna raguwa? Fa qultum, sai ku ce bal yaziduna, suna karuwa. Wa kadhalika al iman, ya ce haka imani, hatta yatimma, har sai ya cika. Wa sa'altukum, na tambaye ku, hal yartaddu ahadun minhum an dini? Shin idan wani shiga addininsa, ya shiga addinin musulunci, yartaddu na yarda sukhtatan lahu, saboda ya tsani musuluncin ko an yi wani abu na musulunci wanda baya so, ba da an yadkhula fihi, bacin ya shiga. Fa qultum la, ko ce a duk wani shiga baya fita. Na'am, an samu wanda suka fita suka bar musulunci a zamanin sallam, kamar su Zinnira da wasu kaɗan. Zinnira baiwa ce daga cikin bayan mutanen Makka, ta shiga musulunci, sannan ta yarda bacin an sallah an Isra'i da Miraji da shi, hankalinsa ya kasa ɗaukan Isra'i da Miraji. Amma ruwayar bata inganta ba, mafi yawa ruwayar bata da isnadi. To amma ce ruwaya ta inganta, to irin wannan qilla ne, la yuqasun, ba a musu hukunci ba, ba su da yawa. Kace haka imani yake. Fa qultum la, kuka ce lallai ba wanda ya bar musulunci. Yace kadhalika al-iman, haka imani yake. Idza khalafat bashashatul qulubi la yasqutu ahadan ko ahadun. Haka imani idan ya shiga cikin bashashatul qulub, wato cikin sharamati biyar, to na'am, masha Allah, in ya shiga cikin zuciya ya damalmalce, to ba abin da zai fusata shi ya fita. Idan ga mutum daman ya bar musulunci, to daman musulunci nan bai shiga ba. Wanda ya shiga musulunci dan a bashi aiki, a samu masa aiki, ko ce ya shiga musulunci amma an kore shi daga gidansa, an kore shi daga wajen aiki. Mu ne kada ake gaya mana tun ya shiga musulunci a taimake shi. Amma ka je coci, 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 malam, masha Allah, coci kai mutu aiki, a yi muku kiɗa, a yi muku waƙa, ku yi rawa, ku yi rawa, sannan ku kawo su kawo afuwan, a yi mu afuwa, a yi musu kiɗa, a yi musu waƙa. Kullum ka leƙa ba nan ga yadda ake, kullum rehearsal suke na waƙe-waƙe. Kowane sati akwai rehearsal ɗin waƙa da zai don a burge masu zuwa, audience, sannan ka kawo hidima wa coci.
To wannan ƙwaya ɗin masu ihun na malam haka su dinga tika ihu waƙa bin su sai da wani abu. Irin wani malamin coci, malam ya daɗe ya ga ba a kawo abubuwa sosai a coci. Ina jin waran Juma'a za mu ya ga ministawa ne da matarsa. Ka ce nan coci ado ake, shi ya ado ya sa kod da nakta, ita ta yi ado ta sa irin abun nan ya sunansa gwargwaro ko menene da katuwar jika a riƙe haka. Yadda za a gama aka yi waƙa aka komai, ya ce to kowa zai fita, ga kwando, kowa ya kalli matarsa irin san da yake mata da darajarta a zuciyarta, ya taimaka wa coci. In ka rubuta naira miliyan 2, sai ta haka, ni miliyan 2 ce? Ta fi ƙarfin miliyan 2, ya ce miliyan 20, sai ya rubuta miliyan 20 sai ya sa mata. Kaga ya amfani da matar wajen mai karɓo kuɗi daga wajen masu gida. Nan da nan malam cocin ne aka faɗaɗa fili malam, aka sa mata central AC, ga batulu, ga standby inji malam. Kuma suka san kuɗin sa ya aiki a coci. To hanyar ƙarya kalle da ake mata, hanyar gaskiya kuma sai na Allah. Allah ka taimake mu. Saboda haka idan imani cikin zuciya baya kaucewa. Mala cewa hadha min a'zami alamati as-sidqi wal haqq. Haka wannan misalai da malai bar guda uku daga cikin manyan alamomin gane mai gaskiya, ka san biography din mutum. To amma wani zai ce, ah to ai akwai asalin sa ma arne ne ya musulunta, wannan daban, ana magana akan da'awar annabtaka. Amma so muke wanda yake arne ne bai dawo musulunci, alhamdulillah, ahlan wa sahlan bika sanu. Mutum na mummunan aiki, yana sata, yana kisa, yana zina, ya tuba ya shiga musulunci. Mutum na caca, yana abin da Allah baya so, sabon Allah, yana bidiyoyi, yana shirka, ya bari ya dawo, abin da ake so kenan. To amma ba tadda za a yi annabin Allah na gaskiya ka je biography ɗinsa, tarihinsa mara kyau. Irinsa Allah ya kare su, ya musu katanga ta ƙarfi, shi ɗan ba da iko ya far musu, mugu mutum ba da iko ya abokance su. Amma shi kuma da'awa annabtaka na ƙarya za ga tarihinsa ma ba a san shi ba, sai a ce baban ba a san babarsa ba, ko babar ba a san baban ba, to shi zai zama annabi. Ya ce fa innal kadhiba, kaga ƙarya, wal batil da bata, la budda an yankashifa fi akhir al-amr, dole a gane sa a ƙarshen al'amari. Farji anhu ashabu, sai magoya bayan sa daina bin sa. Wa mutani anhu man lam yadkhul fihi, wanda bai shiga cikin harkar na ta ƙarya ba, ba zai shiga ba. Wal kadhibu la yurawwiju illa qalilan thumma yankashif. Yace ka ƙarya ba a yi tallata, ba a advertising nan ƙarya sai lokaci kalilan sannan a gane menene. Har irin masu tallan kamfanin kan nan da magani da wani abin sha, ka ba su shekara 5 sai ka ji an daina labarin su. A dame ku rediyo, maganin kaza, maganin kaza, a lemu kaza, bub ya ɗauki. Babu tabbas, ba a sami ginshiki, ba a sami tabbaci ba. Shara minti na kara uku, masha Allah, za mu yi karasa. Ya ce wasu altukum kaifal harbu bainakum wa bainahu, na tambaye ku sarkin da yake faɗa, ya yaƙi yake tsakanin ku da shi? Fa qultum, sai ku ce innaha duwal, yau ya ci kuku ci, shine duwal. Wa kadhalika rusul, haka su ma manzannin Allah tubtala. Ashe idan ka ga da aka yi yaƙin Uhud, ibtila'i ne, jarabawa ce Allah ya jarabi Annabi sallam da sahabbansa. Ma shekari a jikinsa, aka masa rotsi, aka rotsa masa kai, jini ya zube da kansa, aka karya masa haƙoransa, sallallahu alaihi wasallam, tura ma haƙoransa. Sannan ya faɗi, mutane suka faɗa kansa har da gawaki, aka ɗauka ya mutu. Aka kashe baffansa Hamza, aka yi sahabbansa guda 70, har da ambasada na farko a garin Madina, Mus'ab bin Umair. Jarabawa ce. Liyumahhis Allahu alladhina amanu wa yamhaq al-kafirin. At-tamhis shine wata irin jarabawa mai taba zuciya da hanta. Allah kar ka mana ita. Allah kar ka mana. Wannan mutumin da imani sai bata, sai ya bata ban musulunci. Aw lasna ala al-haq? To wannan tambaya ce mai kyau. Shin ba kan gaskiya muke ba? To tambaya mara kyau zai ce wani addinin ba na Allah ba ne ne, ko addinin da ba gaskiya ba ne ne, ko dai hanyar nan dai. To kaga tambaya mara kyau kenan. Amma tambayar sahabbai, aw lasna ala al-haq, shin ba kan gaskiya muke ba ne? A kan gaskiya muke.
Haka tambaya ce, ba shakka ba ce. Amma mutumin in yi shakka akan imaninsa, Allah ya girgiza imaninsa saboda wani abu. Kan mutumin da zai zo masallaci ya addu'a, duk lokacin da ya dawo sallah, sallah biyar a masallaci yake samun ta, yake addu'a, sai kuɗi ya tsaya. Allah kar ka jarabe mu da wannan. Duk lokacin da ya daina zuwa sallah masallaci, malam, ya koma wajen abokansa na shiƙenci, sai arziki, sai kuɗi. Wannan wanda zai tsallake wannan jaraba babban sai babban mai imani ma. In ya zo masallaci ya addu'a, sai ji Allah baya amsa. Jarabawa ce. In ya koma a sharayancinsa da sabon Allah, sai ga komai ya zo, mulki ya zo, dukiya ta zo. In ba shi da aure, ana ta neman sa, yana gudu. Ka zo, ya alhaji ce, za a baka da gida da jari da me da sadaki ma za a baka. Amma in ya zo masallaci, malam, yana so ya aure, duk inda ya je ba a fitowa, duk inda ya je a kore shi, ya kasa haɗa kayan lefe. Jarabawa ce, jarabawa ce. In kai haƙuri, babban nasara ce. Allah ka sa mu ci jarabawa. Ya ce wa kazalika rusul, haka manzannin Allah, tubtala wa takunu al'aqibatu laha, sai Allah ya jarrabe su. Yaƙin Badar, yaƙin Khaibar, yaƙin Khandaq da aka yi, mal idh ja'alkum junudun fa arsalna alaihim rihan wa junudan lam tarawha, junudun min fawqikum wa min tahtikum, daga sama da ƙasa mal. Su 5,000 suka zo garin Madina. Lokacin adadin Madina ba su fi 700 ba, suka ce 1,000. 5,000 sun fi yaƙin Uhud. Jarabawa ce. Allah ce wa zulzulu zilzalan shadida, aka girgida zuciyarsu girgizawa. Munafunci ya fito a fili, aka fito da munafukai. Shine kai Allah kar ka jarabe mu da abin da za mu kasa, kar ka jarabe mu da abin da za mu faɗi a cikin jarabawa kai Allah. To amma idan suka yi haƙuri, wal aqibatu laha, idan kai haƙuri, ƙarshen al'amarin sai ga annabi ne zai ci nasara. Ba wani annabi ba ce sai da ci nasara, in ma ya samu mulki, in ma da'awarsa ta ci. Kala ya ce wasu altukum hal yaqdir, na tambaye ku cin yana gadaru, yana zambo, yana cin amana? Fa qultum, sai ku ce la, sai ku ce a'a. Wa kadhalika rusul la yaqdir, haka manzanni ba sa cin amana, ba sa zambo. Yace wa huwa lamma kana indahu min ilmihi bi'adati rusul wa sunnati llahi fihim. Yace kaga wannan sarki dake da ilimi game da wato al'adar manzannin Allah da kuma sunnan Ubangiji a bisa ɗabi'ar annabawa da yadda Allah ke tafiyar da annabawa nan da al'ummarsu, annahu taratan yansuruhum wa taratan yabtalihum. Wata rana sai Allah ba annabi nasara, wata rana kuma Allah ya jarrabe su. Mana cewa annahum la yaghduruna, cewa su ba sa cin amana, ba sa zambo, ba sa zamba cikin aminci. Wa alima anna hadhihi alamatu rusul, wannan sarki gane wannan shine alamomin manzo. Wa anna sunnatullahi fil anbiya'i wal mu'minin an yabtaliyahum bis sarra'i wad darra. Cikin sunnan Allah, tsarin rayuwa da Allah yake yi wa al'umma ga annaba da mu'minai shine yabtaliyahum bis sarra'i wad darra, ya jarrabe su da abu mai daɗi da abu marar daɗi. La yanalu darajata shukri was sabr, dan samu daraja ta haƙuri da godiya. Kama fi sahih, kamar da zuwa cikin hadisi Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa annahu qala wallazi nafsi bi yadihi, na rantse da wanda raina ke hannunsa, shine Allah tabaraka ta'ala, la yaqdi Allahu lil mu'min qada'an illa kana khairul lah. Allah baya yin wani hukunci ga mumini face wannan hukunci da Allah ya masa ya kasance alkhairi gare shi. Samu Allah ya hukunta, insha Allah alkhairi. Rashi Allah ne ya hukunta, insha Allah alkhairi. Walaysa dhalika li ahadin illa lil mu'min. Wannan alkhairin baya samun kowa sai ga mumini ba. Wane ne muminin? Yace shine in asabathu sarra'a shakar. In abin jin daɗi da farin ciki zo masa, sai ko da Allah ce alhamdulillah, Allah na gode maka. Fa kana khairan lah, faɗin sa haka alkhairi ne gare shi. Wani asabatu darra sabar, idan matsatsi da babu da masifa da tashin hankali suka same shi, sabara, sai ya haƙuri, baya nuna in yatsu, baya nuna mutane, ya san Allah ne sako da ita. Fa kana khairan lah, wannan ya zama alkhairi gare shi. Wannan hadisi Muslim ya rawaito shi, hadisi mai lamba 2999. Wallahu ta'ala qad bayyana fil Qur'ani ma fi idalati al'adu. Allah bayyana cikin Alqur'ani wajen bayanin yadda wato Allah ke ba da nasara akan abokan gaba wanda aka yi a yaƙin Uhud. Min al-hikma, daga cikin hikima. Fa qala, Allah ya ce, wala tahinu wala tahzanu wa antumul a'launa in kuntum mu'minin. Wala tahinu wala tad'ufu, kada ku yi rauni, kada ku samu rauni dan an ci ku da yaki a yaƙin Uhud, an kashe ƴan guda 70, kada ku samu rauni. A sallam an jikkata shi sallam, wani an yanke hannunsa, wani an yanke kafarsa, wani ma shi ya cike shi. Yace wala tahzanu, kada ku yi bakin ciki, wa antumul a'laun, ku ne madaukaka, amma in kuntum mu'minin, da sharadin imani. Allah ka ba mu imani. Allah ya sake cewa alif lam mim ahasiban nasu an yutraku ay yaqulu amanna wa hum la yuftanun. Ahasiban nasu, shin mutane sun ɗauka cewa an yatruku, Allah zai ba su, kuma sai an yaqulu amanna, kuma su imani, wa hum la yuftanuna, Allah ba zai jarrabe su ba. Allah bai taɓa rin mumini da imani ba, Allah bai jarrabe shi ta ko ina. Imma ya jarrabe mutum da karan kansa, rashin lafiya babu, ya jarrabe shi da matarsa, ya jarrabe shi da iyayensa, ya jarrabe shi da abokansa, ya jarrabe shi da makwabtansa ko da 'ya'yansa, ka ya jarrabe shi a wajen aiki, wajen sana'a tasa. Ina ganin abubuwa ba su yake so ba, yadda yake so abu ya kasance ba haka yake kasancewa ba. Wani da ya abin hawa, kullum ya abin hawa sai ya mangare wani ko an mangare shi, kuma ya iya. Yamma ya tunkuyi mota ko ta tunkuye shi, haka ake. Na kawo lafazin tunkuyi ne saboda in ga yadda akuya take tunkuyi abu, ka san abin babu daɗi. Wani same shi ya ce, bawan Allah, kana masura da sabo kuwa? Ya ce sama sama. Ya ce dinga masura sosai. Tun da fara masuran nan malam, Allah ya sita masa. Amma na zuwa masallaci, ashe masura ne bayi. Kaga me? Ashe alkhairi ne, ibtila'i ne. Malaci ila ghairi zalika min ayati wal ahadith ad-dallati ala sunnatihi fi khalqihi wa hikmatihi allati baharat al-uqula. Yace da irin wannan ayoyi da hadisai wanda suke nuna a bisa sunnan Ubangiji a cikin halittarsa da hikimarsa wacce wato ta gigita hankula. In ka je da Allah yake abubuwan sai mutum ya shiru kawai. To Allah ka sa mu dace. Ina ga lokaci ya ko? Tayyib, za mu tsaya nan insha Allah, sati mai zuwa ma dora inda akwai tambaya ɗaya ko biyu sai. Na'am. Wa alaikum salam. Na'am. Lafazin me? Sura. To ma'thura, afwan. Wannan na faɗe shi ne ga wanda tsohon ɗan da'awa, ba 'yan yara 'yan shekara 30 ba. Ma'thurat asali wani littafi ne da malam ya kawo shi na zikirin safe da yamma, shine ma'thurat. Littafin a cikinsa akwai hadisai wanda suka inganta da wanda ba su inganta ba, shi sa malam Madina karanta shi. Da a tsohon masallaci na da'awa na farko, duk bayan sallar asuba sai malam ya sa an karanta shi dan a haddace. Wasu dama sun haddace. To sai ma'thurat. Ma'thurat duk shine abin da yake ma'uthira annabi sallallahu alaihi wasallam, abin da aka samu da wajen ma'aikin sallallahu alaihi wasallam min al-athar. To in ka samu Hisnul Muslim a yanzu ya maye gurbinsa. To Hisnul Muslim shine the protection of a believer, katangar mumini. To ya wadatar saboda shi hadda ƙari, addu'o'in bayan sallah, addu'o'in sa riga, addu'o'in shiga ban ɗaki, addu'o'in mafarki. Wannan littafin mutum ya riƙe shi, ya mai da shi abokinsa. Yadda zaka sa wallet ko waya aljihu, kamata Hisnul Muslim ya zama gare ka. Sun fassara zuwa Turanci, an fassara zuwa Hausa. To lalle mutum ya riƙe shi ya dinga addu'a da shi. Wannan shine ma'thurat. Na'am, barakallahu fi. Laifi na ne, na so ne bayani sai na hankalin na akan wallahi masallam. Na'am.
Kamar mutum addu'o'in ya haddace waɗansu amma kuma bai haddace su duka ba. To idan wajen da aka ce aka kawo su, to sai ya kawo su a jere ne? In bai kawo su a jere ba, in ya karanto wanda ya haddace ya yi a waje ɗaya ko bai yi ba?
Menene bai haddace ba?
Kamar mutum bai haddace su haka a jere gaba ɗaya ba.
To na.
Amma dai an haddace waɗansu a ciki.
Na'am.
Idan mutum bai kawo su a jere ba, kamar wanda ya yi, kamar bai kawo su a jere ba, in mutum ya haka ya yi biya a ciki.
Na'am. Na'am, barakallahu fik. Malam ya tambaya game da sunayen Ubangiji guda 99. Idan mutum zai addu'a da su, walillahi al-asma'ul husna fad'uhu biha. Allah ya sunaye kyawawa daɗaɗa. Zaka yi addu'a kai amfani da su wajen roƙon Allah. Ka ce ya alimu allimni, ya Razzaq urzuqni. Ka san wani riziki yake so, arziki. Ya ganiyu. To alhamdulillah. Shin dole ne, malam ya ce, in baka haddace shi ba a jere sai ka kawo su a jeren dole?
Gaskiya babu hadisin da ya zo a bisa tsarin da aka kawo su a jeren nan guda 99 a jere, babu shi. To amma sun zo a cikin Alkur'ani, sun zo a cikin hadisai, aka tattara su zuwa 99 nan. Yasa akwai wasu ma da suke karawa daga ciki, ba sa cikin wannan suke sanya su. To amma tunda ba zo a cikin hadisi ba, bai kamata a ambace su ba. Ni shawara da zan bayar, ba sharadi ba ne mutum sai ya kawo suna 99 sannan ya roƙi Allah. A'a, kowane suna akwai abin da mutum yake nema a ciki. Sai ka faɗi irin buƙatar ka wacce ta ce da sunan ka ambace shi, ya Allah kai ne mai kaza mai kaza mai kaza, ya Allah ba na kaza. Allah bambadanci yake so, ka yabe shi, ka jinjina masa, ka ɗaga sunansa sama tabaraka wa ta'ala. Allah yana so mu masa bauta, saboda duk lokacin da kai ƙasa ƙasa da kanka bauta ce, lokacin da kai amfani da lafazzukan ka wajen yaban Allah bauta ce. Allah ya san bauta, dan haka Allah ya halce mu. Wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun, bauta. To amma in kaga mutum ya roƙa Allah bai amsa ba, akwai wasu dalilai kuma na gefe. In ma bai yadda ake so ba, bai samu lokutan amsa addu'a ba, ya dace da lokutan. Sannan ko kuma Allah ya ajiye masa ne wannan addu'ar tana nan akwai lokacin ta gaba, nan da watanni ko sati ko shekaru, ko kuma a duniya in Allah ya bashi bai amfani shi ba. Kan mutum ya dage sai ya zama gwamna ko sai ya zama shugaban ƙasa ko sai ya samu kuɗin Dangote, sai ya shiga cikin dare, ya Allah kuɗin Dangote, ya to na babanka ne. Dan Dangote ne. Miliyoyi Allah, millions of naira, millions. Ka san ba a faɗa ne ana ji a masallaci, a ɗaki wani haka yake faɗa. To sai ga mutum ya roƙa Allah bai bashi ba. Ta yi idan Allah ya ba mutum ya ɓata, ya daina zuwa masallaci, ya dinga yawo daga Hong Kong sai London sai Paris sai ina ne, shikenan harka ta jirage kawai, ya sa ya cire, ya ci, ya kasayar, ya canza mota, ya canza gida, shikenan ya manta da Allah. To don ku Allah ya bashi a talaka, kullum ya rab, ya rab, ya rab, kullum masallaci ya rab. To ga an yi amfani da shi, Allah ya riƙe shi a masallaci. Hikima ce ta Ubangiji. To in Allah ya bashi a kullum yana rab, ya rab, ya rab, yana roƙa, sai ranar gobe kiyama malam ya zo, Allah ya ce masa ka roƙe ni kaza miliyoyi baka samu ba, yau ga biliyoyin aljanna an baka. Ne Allah ka bamu. To amma dai muna cewa kullum rabbana atina fid dunya hasana, Allah ka ba mai kyau. Allah ka ba mai kyau. Wato wani mai kyan malam mutum ya kwanta a ɗakinsa, baka bin kowa bashi ba abin ka bashi, hasana ce. Ka kwanta a ɗakinka kaga ka sallah asuba tun daga asuba zuwa isha kayi, Allah bayan bin ka bashi, hasana ce. Ba abin ka bashin azumi, kayi zikirinka na safe da yamma, kayi istighfari, kayi salatin annabi, rana ta fito ta faɗi a ce baka salatin annabi ba, mutum ba ya san annabi da gaske. Baka yi tasbihi subhanallahi walhamdulillah, baka jinjina Allah ba, mutum ba ya ganin girman Ubangiji da gaske. Mutum bai buɗe Qur'ani ya karanta ba, mutum bai san girman littafin Allah ba. To ga wannan ka kwanta bayan sallar isha duk wannan abin kayi, ka ce alhamdulillah, hasana ce. Wani suka fassara hasana shine mutum ya samu gida isasshe, gida isasshe, mutum ya miƙe kafarsa, kana ciki ba a hango ka daga waje, gida hasan kenan. In kana harkarka ba a san me kake a ciki ba, hasan kenan. In damina ta zo baka samun fargaba, katanga ta faɗi zai yoyo, baka wannan fargaba, gida hasan. Gida hasan na biyu ka samu mace malam, mace suka ce ba ce mace ba kyakkyawa, suka ce mace mai biyayya gare ka, duk abin da kake buƙata za ta kawo maka, ba satuwa ta ba, ba ɗaukowa ta ba, hidima, hidiman da kake so za a yi maka. Baka buƙatar ka ce a dafa maka ruwan wanka, baka buƙatar takalminka, ka takalmin nan yayi datti ba a karkaɗe shi ba, baka buƙatar kayanka ba a wanke ba, duk ta gama maka. Kana tashi ta gyara gadonka, ta gyara maka makwancinka, ta yi maka wanke-wanke, ta maka maganin sauro a ɗakinka, ta maka abincin da zaka ci ka ƙoshi ka gode Allah. Mar'atu saliha, wannan hasana. Sannan ka samu abun hawa inda akwai mara tutsu, ka san wani gajaki amma tutsu yake, ko doki, doki ka san wanda bai doki ba, aka dawa shi akan dokin, aka tare masa, ashe dokin ya tsaya a loko, ya ki shiga loko, yayi yayi zun kuɗi dokin yake matsa. A matsala ce wannan. Abin hawa wanda da ka hau ya yi faci, da ka hau da kira za a kunna sai an tura, wannan matsala ce. Suka ce jarus salih, makwabci kuma na gari, ba mutumin da ya gida ya kere gidanka ba, yana kallon abin da matarka take da yayanka, ko kuma duk wani bala'i da jafa'i ya watso maka, duk shara ya watso maka.
Allah Allah yake ya gana kasa tare da kai. To amma in ka samu bawan Allah salihi mal, in ya siyo sai ya taimaka, duk alheri ya kama maka, kare mutuncin kai, ya gyara tarbiyyar ƴaƴanka in baka nan, wannan ka samu hasana. Ko da baka bi kowa kuɗi ba, baka bi kowa mulki ba, amma ka samu kwanciyar hankali. Allah ka ba mu ita. Na barakallahu fi. Wa alaikum salam ki.
Cikin karatu da aka ce Rawahu Ahmad wa rijalu da kuma aka ce rijalu sahih.
Na.
Su waye rijalu
Na'am, barakallahu fik. Faɗin su malaman hadisi idan suka ce wato rijalus sahih, wato waɗanda suka rawaito hadisin su ne irin rijal masu rawaito hadisi, ruwat kenan na Sahih Bukhari da Muslim. Ta ce rijalus sahih tunda Bukhari da Muslim sun sanya wa kansu sharaɗi mai ƙarfi wanda ba a samu wanda ya sa wa kansa sharaɗi a bisa rubutun hadisi ba irin nasu. Ba wanda za su rawaito hadisinsa sai mutumin da yake an san adalarsa da fiƙarsa. Sannan musamman Bukhari ya ce sai an samu ithbatul luqya, sai an tabbatar ɗalibi wani ya haɗu da malam wani. Hiza sharaɗin Bukhari ya fi tsanani akan sharaɗin Muslim. Amma shi Muslim shi ra'ayinsa idan ihtimal zai yi, kai ne malam a wannan gari a Kano, sai ɗaya malamin yana Kaduna, kun yi zamani shekara ka 40, shekararsa 35, kaga ta yi ku haɗu tunda akwai ihtimalin. Imam Muslim sai ya to amma sai an duba an san adalin mutum ne, sannan akwai dabt, akwai hadda, thiqa ne, thiqa thabtun Hafiz, su suke sanya a cikin ruwatunsu. To ne mai rubuto hadisi yake maka rijalu sahih, yana nufin wato wa'annan masu rubuto hadisin ba su da aibi insha Allah. Sai ya ce illa Ibnu Ishaq, banda Ibnu Ishaq. Ibnu Ishaq ne saduqun ne, saduqun ne mudallis, saduqun fi nafsi amma ya tadlisi. To amma a nan ya ce sarraha bi as-sama, ya ce sami'tu ko akhbarani ko haddathani. To dan mudallisi ya ce an wani hadisin sa ba a karɓa. Kuma in ka duba sira ta Ibn Ishaq za ga akwai haka, akwai isnadin da yake kawa ba isnadi, ko isnadin abtari ne, wani ba isnadi ko isnadin abtari ne, ko kuma ya ce an wani. To nan ba a karɓar wayar Ibn Ishaq, duk da cewa Ibn Ishaq imam ne, wato shugaba ne a ilimin sira da magazi, haka suka ce imamun fi siyar wal magazi, hujja ne. To amma sai ya ce haddathani wane ko sami'tu daga wane ko akhbarani wane, sai ya ce wane ya san da ni ko na ji wane ya faɗa. Amma idan ya ce an ana kenan ba a karɓa. To dan ya rawaito sannan kuma hadisi ya zo ta hanyar mutumin da baya da wannan tuhumar ta tadlisi, to hadisin zai samu ƙarfi a yi amfani da shi. Na barakallahu fi. Na.
Malam, na ce na so in san hukuncin yin sallar nawafil idan mutum ya rasa sallah da liman.
Idan me?
Idan mutum ya rasa sallah da liman, ko musamman a irin masallatan da ba sa rabuwa da jami'i, idan ba farko sun kama tsakanin wannan jam'in da wancan, wannan ya idar wannan ya idar sallah. To ya zanto wancan kullum kafin sallah farilla, to ya za ka yi? Za ka yi shirin rawatib ɗinka ne sai ka je ka idar, ko kuma za ka bi jam'i ne kawai kafin ta wuce?
Ban gane sosai ba, amma kace masallacin da ake sallah me?
Suke baya rabuwa da jami'i.
Ka wani bakin hanya kenan. To me kake so ka gane a ciki?
Idan ka zo ka sai wani abu da ake yi kafin sallar farilla.
To idan na gane maganar malam, na? Tahiyatul masjid?
Shirin rawatib.
Ai ratib na filfile ke nufi. To na farko da shi je masallacin bakin titi na farko kenan. Har da ya samu matsala. Yana tambaya ga mutumin da yake wato yana masallacin da ake zuwa ake sallah, wannan jam'i ya tafi su wuce wani su zo. To kuma mutum yana so ya rawatib ɗinsa ko ya nafila bayan wannan. Ni abin da zan faɗa, suna ta ratiba ta sallah kenan, ba wajibi ba ne sai kai a masallaci. Na farko kenan. Wasu salaf ɗin ma magabata na ƙwarai ba sa yi a masallaci dan kada wani ya gani ce ka malam wani akwai sallah akwai nafila, ai kullun nafila yake. To haga mutum yayi me in ya ji daɗi ya riya sai su yi sallah a gida dan kada su mai da gidansa ya zama kabarta. To ni abin da zan faɗa game da abin da na fahimta game da malam, idan mutum ya zo sallah masallaci, lokacin sallah yayi, kada ya tsaya nafila a masallaci, ya bi jam'in da ya samu kai tsaye. Jam'in da ka samu na biyu ne ko na uku ko na biyar, bi shi ka sauke. In mutum ya sauke sai nafilarsa, in ko baya so ya a masallaci sai bari ya a gida. To amma in mutum yana so ya samu sallah mai kyau, tabbata ya samu masallacin da ba a nafifili.
Akwai rannan da muka gama karatu wasu kafa na wato jam'i na biyu. Malikiya ba san a dinga nafil, a dinga wato jam'i a masallaci guda biyu. Ba sa so. Na farko an yi disgrace din liman. An cusguna liman, an shiga cikin wato property na liman. Ba a so a taɓa liman. Liman in yi sallah ta farilla shikenan. Shi yasa ake so 'yan unguwa daga an kira sallah ku zo masallaci. Ba sai an tada sallah ba. Duk wanda sai an tada sallah ya zo masallaci bai ɗauki sallah da kima ba. Shi yasa na faɗa wancan lokacin wasu malamai suna gani a kira sallah da loudspeaker amma tayarwa ba loudspeaker. Saboda kiran sallah menene? A invite ɗinka, a calling ɗinka to prayer, ka zo sallah. Amma ta da kama ba kiran ka aka yi ba. Ta da kama ba ana liman ya zo za a yi sallah ke. To lallai idan mutum ya zo ya ji kiran sallah ya zo masallaci a yi sallah da liman. To dan kasance masallacin suna ba da dama a yi irin wannan sallar, wato group na biyu ya zo, na uku ya zo, na biyar, su suka bari. Su suka bari. To amma dai idan ana so a samu tsari a masallaci, a sa lokaci na sallah wanda liman zai iya zuwa, kowa ya zo a yi sallah tare, a yi tare, a tashi tare, ya fi daraja, ya fi kima. Za ga kowa na so samu sallar nan, kowa ita ji haushi kuma idan ya rasa wannan sallar. To amma in dai akwai group na biyu, a ba komai, wannan liman nan ya fiye gaggawa, za mu samu group na biyu, kaga an rarraba kake. A group na uku nake so ya fi, shikenan an rarraba kan mutane. Kuma so ake masallaci da sallah tana hada mai unity na musulmi. Hada zukatan musulmi, kafan mu ɗaya, kafaɗan mu ɗaya, kalma ɗaya za mu faɗa, aikin da za mu yi, action ɗin mu iri ɗaya, duk Allah muke wa. Na ganka a bakin titi mu gaisa sau na ganka ɗan uwa ne a masallaci. Na ganka a kasuwa ɗan uwa ne a masallaci. Idan muka haɗu cikin duhu ka bangaje ni ko na bangaje ka, muna shiga haske, a ɗan uwa ne na masallaci, haka ba rigima. To amma wanda ba gan shi a masallaci ba ya bangaje ka bangaje shi, kuka shiga cikin haske, ai ban san ka ba. To Allah kiyaye. To lallai masallaci yana hada mana, yana koya mana fahimtar juna da haƙuri da juna, da kuma san addinin nan da ni da kai za mu tafi mu gina shi, ba ni kaɗai ba, ba kai kaɗai ba, sai mun haɗu dole. Na insha Allah. Na'am.
Amma kamar masallacin makaranta, wasu sai ga an yi jam'i sun ma
Na'am. Wato kai tambaya duk ina yan makaranta ne yasa. Wannan laifin school authority ne. In kana so ka gane makaranta ta damu da sallah, ka duba timetable ɗin lectures ɗinsu. In ka ga lokacin sallah ana taɓawa, to wallahi ba san darajar sallah ba, tun daga shugaban makaranta zuwa ƙasa. Kuma rashin sanin darajar sallah a makaranta ya nuna cewa babu tarbiyya mai kyau a makaranta. Amma tabbas a ba da lokacin da ya dace a yi sallah, sallah azhar da la'asar. Akwai makarantar da sani suna ba da minti 15 a fito a sallah, minti 20, wani minti 30. Sannan an rubuta MSS suna aiki, MSS ba sa aiki a makarantar. Su je wani school authority, muna buƙata a ba mu lokacin sallah kaza, duk wani lecturer ya bar lectures. A je a yi alwa minti 15, sannan sauran minti kaza za a tada sallah, a yi sallah tare. To amma dan adam dole ne, dole wani ya makara. To wannan makarar a bisa dole wannan ba za a yi cewa na ba. Kun san ce ma masallacin makaranta kamar na bakin hanya ne. To amma ina so a ga darajar sallah shine a cika a masallaci maƙil, ga sahu sahu ya jeru, a yi sallah ɗaya, ya fi daraja, ya fi kurjini. Mutum zai gane cewa lalle ni musulmi ne, ya fi ganin darajar musulmi. Sai idan ka je aikin haji, mutumin da bai san Allah sosai ba je aikin haji, wallahi zai ƙara imani. Ya ce shi wani ke faɗa mai ce shi da babansa da ya gan shi kaman a sahabin annabi. Ya ga ya ce Allah sa ba cinya kaza ya ce, shinkafa da kaza ya ce. Ya ce amma alama cewa hajji mabrur, ya ce ya gan shi kaman wani sahabi ya yi aski da ya yi makabul ya hulan nan ya sa farar riga jallabiya. Ya ji babansa masha Allah kamar nan aljanna, insha Allah Allah ya karɓi hajjinsa. To me ya gani ya ƙara imani a can, har ɗansa ya ɗauki babansa kamar wani sahabin ma a gidan sallah. To lallai mu haɗu mu sallah tare, mu fara tare, mu gama idan tare, abu ne alkhairi na al'ummar musulunci, zai ƙara fahimtar juna, zai ƙara san musulunci da san Allah da manzansa. Saboda wallahi ba mu da wani abin da za mu samu ɗaukaka a duniya illa san Allah da manzansa da kare musulunci. Duk lokacin da muka bi Allah da manzansa da kare musulunci, mun ɗaiɗaita, mun wulaƙanta wallahi. Kuma yanzu haka muke zama, haka muke zama. Ko da yake bana so na ɗauki lokaci, amma dai siyasar ɗan Salman da ya fara fitowa da Amerika abu mai kyau ne, kuma abin da yake tsakaninsa a ƙasarsa da buɗe musu ƙofin holewa, da yadda wannan reason ɗin da ya bayar, ta da ya bayar da hujjar da ya bayar, wannan ba daidai ba ne.
Amma dai yi wa Amerika jan ido ta bashi umarni ya ki, muna son haka, muna son haka. Musamman Amerika so take mulkin kama karya take, ita ce kullum ta rayu cikin ɗaukaka da jin daɗi da dukiya, kowa ya mutu kowa ya rasa. To wannan ba daidai ba ne. Yadda Larabawa suka haɗa kai, muna fata a haɗa kai a bisa kare musulunci, kare addinin Allah, a kare, a yaƙi Isra'ila, a yaƙi duk mulki na kafirci wanda ke so ya hana musulunci. Musulunci bai ce a yaƙi kafiri haka kawai ba. Musulunci ya zo ya hana musulunci ruwa gudu, ya hana musulmi sallah, baya so mai musulunci sai ya baka, sai ya yi maka dictation na irin musuluncin da yake so ka yi. Wane ne kai zaka ba mu tsarin da musulunci kake so? Allah ne kaɗai da manzo su ba mu tsarin da za mu na addinin Allah, ba wani ba ya ce kar ku yi kaza, ku yi kaza. To sakacinmu ne da rauninmu da san duniyarmu da kin tsoron a mutu, kuma sai an mutun dole, ana so ko ba so. Gwara ma mutum ya mutu shahada wallahi akan mai mutuwar kan gado yana jiran mala'ika ya zo a firgice, a firgice, bai taimaka addinin Allah ba, bai taimaka wa kansa wajen san Allah da manzansa ba, ya yi ɓatan bukatanta. To amma lallai mu kare addini. Shi ɗan sarki Muhammad bin Salman, inda gaske yake, Allah taimake shi akan abin da yake. Kuma wannan ra'ayin da ya ɗauka cewa shi so yake waye tattara kuɗi a Saudiya, shi sa ya hana 'ya'yan Saudiya zuwa Dubai, zuwa sheki aya a sheki aya nan, yana zuwa kallon fim a kallon fim, yana zuwa jin waƙe-waƙe a yi waƙe-waƙe a ƙasarsa. Amma nan ba hikima bace, ba hikima bace. Ai saban Allah ka ce dan a tara kuɗi, wannan ba na ganin ya dace. Tayyib, kai ne na ƙarshe aka. Na'am? Ban ji ba. Na'am. To, wannan tambaya ce. Tambaya ce mai kyau. Idan an mutu an shiga aljanna za a yi bacci? Farko sai ka yi define, ka ja layi a ƙarshen bacci. Me bacci ne? Hutu. Me yasa ake hutu? An gaji. A aljanna ba a gajiya. Aljanna babu gajiya. Aljanna ba damuwa. Wani idan abu ya dame shi sai ya bacci, sai ya kula ɗin wannan. Suke cewa cikinka da yunwa maganin ta bacci, damuwa maganin sa bacci. Wanda ka ga damuwa ta dame shi baya bacci, shi wannan tashin hankali ne, ta yana da hawa jini ko wani abu. To amma za ga ayoyin da suke magana akan aljanna da hadisai, fiha ma tashtahihi al-anfus wa taladdu al-a'yun. A aljanna akwai duk abin da idaniya take so ta kalla ta ji daɗi akwai, duk abin da rai yake so ya ji daɗi akwai. Asalin ce fiha ma la aynun ra'at wala udhun sami'at wala khatar ala qalbi bashar. To in har bacci ba wahala bace, akwai baccin da mutum zai yi ya tashi ransa a ɓaci, kamar bayan la'asar ɗin. In mutum ya ci ya ƙoshi bai dan ba da distance ba ya kwanta, zai tashi ransa a ɓaci, ko ya magwas, ko ya bacci ya mafarki mara kyau, ya tashi a firgice an koro shi a tashi ya tashi. Haka wani sa'in baccin ma ba alheri ba ne, ba alheri ba ne. Za ga magabata na ƙwarai ba su cika yin bacci da yawa ba. Akwai hadisin Abdullahi dan Umar, tun da ya mafarki ya gan shi kusa da jahannama, ya leƙa ya ga wanda suka sani a ciki, aka ce me wanda aka ce jahannama, ya ce a'udhu billahi minan nar. Suka ce tukunna, ya ga ya uwarsa ta ga Annabi sallam. Annabi sallam ya ce madalla da Abdullahi dan Umar, da ma a ce na kiyamul laili. Tun da ya ji wannan kiyamul laili shine maganin shiga jahannama, bai sake bacci da yawa ba. Dare zai zo ba bacci da yawa. Wasu dama awa 3 suke bacci, amma Bature ya ga maka bacci awa 7. Musulunci ya nuna mana kana so ka rayu ka shiga aljanna, ka yi bacci kaɗan da dare. Kanu qalilan min al-layli ma yahja'un, kaɗan suke samu ihtija. To ashe mutum ya mai da duniya ba gidan hutu ba, ɗaukaka ce da daraja. To idan ya kasance a aljanna, tunda aljanna ka Allah zai baka ita kai abin da kake so, to kace kana so kai bacci, ta Allah baka dama kai bacci. To amma wani bacci mutum zai yi? Wani bacci za ka yi? Yanzu Allah ga misali, wannan su karanta wannan botany suna cewa akwai plants da suke bacci da dare, akwai plants da ba sa bacci, akwai unicellular organisms, wani suna bacci, wani ba sa bacci. Akwai halittun da Allah ya yi, wasu ba sa bacci, ba san bacci ba. Mala'iku ba sa bacci, taurari da wata ba sa bacci, da rana ba sa bacci. To yasa Allah ya kore magana bacci, la ta'khudhu sinatun wala nawm, saboda mai bacci da gengedi na ƙasa ne, tawaya ce, weakness ne. Annabi Musa lokacin da yake so ya san yadda Ubangiji yake riƙe sammai da ƙasa, Ya tambayi mala'ika, mala'ika ya bashi kwalaba da ruwa, ya ce riƙe nan kwalaba, nan kwalaba. Ya riƙe kwalaban nan guda biyu. Daga gyangyaɗi ya zo masa sai ya miƙe firi, ko ba zai bacci ba. In bacci ya sake zuwa nan ya faɗa da abin, wato ba zai bacci can, yana bacci ya ɗauke shi, suka fashi. Ai rauni ne mutum yake bacci. Ita ko aljanna, wahalar da ka sha a duniya Allah zai baka ladanta, zai biya ka da aljanna. So ka ni ba na gani bacci wani alheri ne ga mu, saboda wannan duniya ce ta dace da mu, muna buƙatar bacci. Benefits na bacci menene? Mutum na farko ido na wankewa, sannan ƙwaƙwalwa tana sake rebooting, haka suke faɗa. Mutum ya sake jikinka, jikin mutum da ya gaji zai bacci ya gyaru, ya samu ƙarfinsa. Shi ne kaɗai amfaninsa. Amma rayuwar mu ta aljanna ba haka take ba. Allah zai mai da mu zira'i nawa? 70, irin halitta Annabi Adam alaihi salam. Sannan a ɗauko mutuwa a mai da ita kamar rago malam, a yanka mutuwa, a ce ya ahlal janna, ya ku yan aljanna, khuludun bila maut, ku dawoma aljanna har abada ba mutuwa. A ce ya yan wuta, khuludun bila maut, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allah kar ka sa muna cikin wannan yanayi ma. A ga yan wuta Allah ya ce ku dawoma a wuta ba fita har abada. Haka tunda ba mutuwa, an yanka mutuwa, duk wani damuwa ta kau. Za a baka zaratan mata kyawawan gaske wanda baka taba ganin irinsu ba, wanda haskenta inda hasken matar huriya zai fito duniya sai ya hallaka komai a duniya. Haske kawai guda 72, ya kake gani? Ya 72. Kana aljanna malam, akwai bishiya ɗaya daga cikin bishiyoyin gidanka za a tafiyar, aka ce shekara 500 mutum bai gama fita daga cikin inuwarta ba. Za a baka abubuwa a kusa na cin abinci kala-kala na daɗi, na daɗi. So kan ina gani ni bacci ba wani abu ba ne har da mutum zai neme shi a aljanna. Amma ta yiwu idan mutum ya nema a can Allah ya bashi, amma ba na ga abin ya tsallake nan. Za ga duk yanzu cin abincin nan, yanzu afuwan a gurguje, ya yaro yake cin abinci a cikin babarsa? Ta hanyar cibiyarsa yake cin abinci, ba irin abinci ne ba ne na baki, amma zai ci ya ƙoshi. In ya ji yunwa zai ji yunwa. Har rayuwa ce ta daban. Amma idan ya zo duniya, saboda rayuwar duniya daban take, sai a bashi abinci physically ya sa a baki ya sha daban. Idan an mutu kuma rayuwar ta daban. Mutum jikinsa, wani jikinsa zai farfashe, ya rufe, ya zama ƙasa, amma kuma ransa na aljanna, yana jin ni'ima. Haka rayuwar ta daban ce. Wato mutuwa daidai take da wato wata rayuwa ce da ta jira. Duk wanda ya mutu zuwa yake jira, in ma ya jira a cikin ni'ima ko ya jira a cikin azaba. Gidan jira sunansa. Akwai wani fim da suka taɓa yi, sunansa Judge Dredd. Duk wanda ya laifi sai a je a sumar da shi, an yi imprisonment ɗinsa kenan, shi har abada ba a sake saninsa. Shi kenan an imprisonment. Irin wannan suka gano, suka na musulunci suka ɗauko suka sa. To aikin mutum shi zai zo wajenka a kabari, ka gan shi, wane wane ne kai kyakkyawa mai kanshi, ban taɓa sanin kai ni ne amaluko salih, shine abokin zaman ka, ya taya kai hira. Ka ban matarka, ka bar 'ya'yanka a duniya, ka ban masoyanka, to ga aikinka, za ku yi ta zama shekara nawa har sai an yi hisabi. Haka idan mutum ya yi tsaya ya ga mutum wani baƙin ƙirin mai ɗoyi, waye kai ne aikin kamar kyau, shi ya zama da mutum banda azaba, ga kunamai, ga macizai. To ashe rayuwar daban take. Idan an tashi kuma rayuwar daban take har ila ita ma. Lokacin da muke tun kan mu zo cikin mahaifiyarmu, wata rayuwa ce ta daban. Wa idh akhadha rabbuka min bani adama min zuhurihim dhurriyyatahum ala anfusihim wa ashhadahum ala anfusihim alastu bi rabbikum qalu bala. Allah ya ɗauko 'ya'ya duk cell ɗin da zai zo duniya na mutum, mu da za mu zo, Allah mun gode maka da ka sa muka zo. Allah ya fito da mu, Allah ya ce alastu bi rabbikum, bayan muka ce bala. Shahidna an taqulu qad inna kunna an hadha ghafilin. Mun shaida muka nan karko ce mun zo da na gobe kiyama mun gafala ga wannan, Allah ka ba mu shaida a bisa haka. Kaga ƴaƴa ne wanda muke babu kai, babu kafa, ba hannu, are muke a cikin zarrati. Suke ce alamu zarrati. Me alamu zarra? Wani wato abin da ido baya ganin sa. Muna cin abinci a lokacin? Ba magana abinci. Muna jin yunwa? Ba magana yunwa. Muna bacci? Ba magana bacci. Asali soul, yadda suke magana akan soul, soul yana mutuwa? Soul baya mutuwa, rai baya mutuwa. Ka tambayi malamin philosophy suka, rai baya mutuwa, canzawa yake. Har Buddhist, masu ra'ayin Buddha, Akwai wani bayani da suka yi, wani tafi da suka yi, wai rai mai tafiya daga cikin jiki, sai ya fita daga cikin wannan, in jikin body din ya mutu sai sake shiga jikin wani. Rai baya mutuwa tunda Allah ya halicce shi, yana alamar zarati ya zo cikin mahaifiya, sannan ya tsallako duniya, sannan ya je kabari, in ma aljanna in ma wuta, sannan idan an sake tashi mu ya shiga jikin mutum na asali a zauna aljanna. Rai yana nan. Shin rai a asali yana bacci? Baya bacci. Me yasa muke bacci a yanzu? Jikinmu ne ke buƙatar bacci, yasa muke bacci, amma ran ba bacci ke ba. Shi sa ga mutum na bacci yana mafarki. Kawai sai ga kaga wani ka san shi, kaga wanda baka san shi ba. Rai ya fita, rai ya dawo, rai ya zauna, amma rai baya bacci. To shin za a yi bacci aljanna? Annabi sallallahu bai faɗa ba, Qur'ani bai faɗa ba. Wallahu a'lam. Barakallahu fiik. Jazakumullah.